Masu saurare, barkarku da warhaka. Ga takaitattun labarai daga nan Dan Wasa Movies Sokoto. A wani lamari na baya-bayan nan, daraktan hukumar kula da ilimi bai ɗaya ta Sokoto Subeb, Alhaji Abba Shehu Tambuwal, ya jawo hankalin jama'a musamman ƙoƙarin da ya yi na taimakawa al'umma. Wakilin Muhallin Shehu Tambuwal ya rawaita cewa an yaba wa daraktan Subeb na Sokoto ne bisa ga karamci da ya yi a ƙaramar hukumar Tambuwal, inda sama ga limamai da ladannai 300 suka karɓi kyautar kuɗi. Kowane liman ya samu kyautar ₦10,000, yayin da kowane ladan ya samu kyautar ₦5,000. Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar tallafin da suka zanta da wakilinmu sun nuna jin daɗinsu, inda suka bayyana cewa babu shakka kyaututtukan kuɗin sun tallafa ƙwarai, musamman wurin biyan buƙatunsu. Baya ga tallafin kuɗin, daraktan ya bayyana cewa suna da masallatan Hamsalawatu 115 inda za a ci gaba da taimakawa masu kulawa da su akai-akai. Ya bayyana waɗannan ayyuka a matsayin nuna jajircewarsa ga ci gaban al'umma. Daraktan a hirarsa da kamfanin Dan Wasa Movies Sokoto ya bayyana cewa wannan yunkurin ya samu ƙwarin gwiwa ne daga jagoranci da kuma irin gudunmuwar da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya bayar da jajircewan gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. Ƙarshen takaitattun labarin kenan. Ku kasance tare da mu a labaran gaba. Ni ce Ruth Manu da na karanto. Hello and welcome to today's news in brief. I'm Ruth Manu with the latest update. In a recent development, the director of the Sokoto State Universal Basic Education Board, SUBEB, Alhaji Abba Shehu Tambuwal, has gained attention for his philanthropic efforts. Our correspondent, Halir Shehu Tambuwal, reports that the director of SUBEB Sokoto was praised for his act of generosity in Tambuwal local government area, where over 300 Limamai and Ladanai received cash tokens. Each limam received a generous token of 10,000 naira, while each ladan received 5,000 naira. Some of the beneficiaries who spoke to our reporter expressed their gratitude, stating that the monetary gifts have undoubtedly provided them with much needed support. In addition to the cash tokens, the director mentioned that they have over 115 Hamsalawatu mosques and they will continue to support for the enhancement of the society. He said these contributions stand as a testament to his dedication towards societal progress. The director, in his interview with Dan Wasa Movies Sokoto, highlighted that these efforts were inspired by the leadership and kind-hearted contributions of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko and the state governor Dr. Ahmad Aliyu Sokoto. That ends the news in brief. Do join us for the subsequent update. My name is Ruth Manu, coming to you from Dan Wasa Movies Sokoto.